Amma yanzu ka duba tsakani da Allah, a littafan da muke da su na hadisi, ka duba wanda suka fi yawa, ba ina nufin kaɗan ba, wanda suka fi yawa, hadisan na Fatima nawa ne? Akwai littafin hadisi mai hadisi 7,000 in hadda mukarrarat, in banda mukarrarat a ci hadisi dubu kusan huɗu. Amma hadisan na Fatima a ciki, ita kawai abin da ta iya kiyayewa daga babanta, ya ce mata ta ji tsoron Allah, in bata bauta ma Allah ba, ba abin da zai amfana mata ranar tashin alkiyama. Ita bata ji komi ba sai wannan. Amma kuma shi mahaifin nata da aka ce ya ce mata ta ji tsoron Allah, ba zai amfana mata komi ba ran tashin alkiyama in bata ji tsoron Allah ba, ya ba da aljanna ga wasunta banda ita. Manzo Allah ya ba da aljanna, ba sai da Abdullahi a ciki, ba na Aminatu a ciki, ba sai da Khadija a ciki, ba sai da Fatimatu Zahra a ciki. To ka gaya min wa za a ba? Duk abin da yake na jin daɗi in ya zo hannuna, iyali na ke fara jin daɗin shi kamun wani ya ji. Banda mahaifiyata, Allah ya mata rahama, da hajiya ga ta nan a raye da ta riƙe ni, Allah ya ƙara mata lafiya ya sa mu rabu lafiya, salamun qawlan min rabbir rahim. Babu wanda na ɗauka muka je Saudiya kamun matana, sai da na ɗauke su sannan na fara ɗaukan wasu. Dama kuma ce wai aljanna ma annabi ya ba da ita, ba sai na Abdullahi, ba sai da Aminatu, ba na Khadija, ba sai da Fatima. Kuma abin da ita sai da Fatima kawai ta ji annabi ya ce to ki bauta ma Allah, ki ji tsoron Allah, in ba ki ji tsoron Allah ba zan amfana miki komi a gurin Allah ba, kai kuma zai amfana maka kenan. Amma ita sai da Fatima ce ba zai amfana mata ba.